Wato Malam Usmanu, kaga ƙasanmu wata ƙasa ce a tausayi.
Subhanallah.
Saboda me? Ginshiƙai biyu wanda suka fi kowanne muhimmanci a gudanuwar ƙasar, mafi yawansu ana gudanar da su a baibai ne.
Subhanallah.
Addini da mulki. Waɗannan mafi yawa a baibai muke abubuwa. In ka ɗau tsarin siyasar, ba wajen Turawa muka aka ba aka ɗora mana da kwanta ba, to su sun yi nasara da ita.
Kwarai da gaske.
Me yasa? Saboda sun ɗabbaƙa ta daidai.
Ya salam.
Ayin ka duba ta wani malami, ba sai na faɗi sunansa ba, yana cewa lamarin ba a wai tsarin ba ne, a masu gudanar da tsarin ne.
Yawwa, akar makalla, saboda tsarin yana da kyau.
Eh, kowane tsari na duniya in aka samu masu gudanar da shi da suka iya takunsu, yana iya haifar da ɗa mai ido a rayuwa.
Misali kowane tsari, eh, ƙwarai. Ya salam.
Yawwa, a rayuwa dai zai iya haifar. Kowane tsari da ka gani a duniya, in aka ɗauko shi aka gudanar da shi, za ka ga akwai samfurinsa a duniya na wasu suna yi sun yi nasara. Tsarin sarauta, ƙasashen Laraba ba su yi nasara da tsarin sarauta ba?
A ƙwarai da gaske.
Al'ummar suna kukan yunwa, kukan rayuwa?
Ina.
Babu. Turai demokaradiyya ba su yi nasara da ita ba?
Da gudu.
Akwai ƙasashen da sun yi nasara da masu mulkin sojoji ma. Akwai waɗanda ma 'yan gurguzu ne sun yi nasara, irin su yankin China da wannan da Japan da makamantansu, wanda suke tafiya a rayuwar dukka sun yi nasara saboda me? Sun ɗabbaka tsarin daidai. Mu ku harkar mu 'yan ganganci, abin da ke rubuce daban, abin da yake ake aiwatarwa daban, abin da za su faɗa maka da baki daban, abin da suke yi a ƙasa daban.
Subhanallah.
Kuma ba a jin kunya a yi ƙarya, ba a jin kunyar a ci amana, ba a jin kunya a karya alkawari. Sannan yawancin dukka mun ka cire su Sardaunan da suka tafi, irin su Tafawa Balewa, su Aminu Kano, ba za mu manta da irin su Abubakar Rimi ba, irin su Audu Bako da makamantan su, suka zo suka yi mulki da kishi, suka yi shi da kishi.
Na'am. Na'am. Ya salam. Kuma akar makalla, wannan samfurin da ka ambata na ƙarshe, a dukkan jihohin arewa akwai irin su, kuma haka aka yi mulkin a wannan lokacin.
Ire-irensu a kishi da kishi da kishi.
Kowace jiha za ta faɗi irin nata mutanen.
Yanzu misali ka ɗau, ba wai Allah ya ji kansa, daman ɗan adam ba zai zama 100% ba, amma ka ɗau Abubakar Rimi, sai da ya gama gwamna sannan banki ta ranta masa kuɗin da ya gina gida.
Ya salam.
Me bai yi wa garin nan ba? Me ya tara? Audu Bako me ya tara? Eh, kuma ba aiki aiki tukuru suka yi, amma bayan su abin sai ya zama kwamacala. Ai ka fahimta, faɗa daban aiki daban, ko kuma ci da siyasa. Ka san ana ci da addini, to ci da siyasa ya zama na ba al'umma ne gabansu ba, a'a, me za su samu shine gabansu. Kuma da suka samu ba su da tausayi, ba su da mutu, ba su da mai ake zumunci, ba su da tausayi na su zuba kuɗaɗen a inda zai taimaki al'umma. Duk inda suka zuba kuɗinsu, inda zai daɗa takura al'umma ne, ko kuma sun kwashe kuɗin sun kai wa Turawa ajiya, in sun mutu kuɗi ba zai dawo.
Subhanallah.
Su kuma ma'aikatan da ake ce ƙwararru da suka je suka yi karatu a jami'o'i, suke riƙe da manyan ofisoshi, sai suka zama su ne 'yan koren 'yan siyasar. In ɗan siyasa ya je ya hau mulki, bai iya barna ba ma, za su ce zo nuna ma yadda ake. Waɗannan ma'aikatan da aka kai shi a minista ko a kwamishina ko a darakta ko a permanent secretary, waɗannan 'yan bokon da ya je tarar, waɗanda su suna cewa su ba 'yan siyasa ba ne, suka tarar da mutum ɗan a ƙaramin hukuma, saboda kawai yana riƙe da DPM na ƙaramin hukuma, in ka ji miliyoyi da biliyoyin da yake tare da su, ina ya same su? To har zuwa za su kira ka ɗan siyasa, ai in kana son ka samu kuɗi ga yadda ake.
Subhanallah.
Sai su koya masa ɓarnar, a nuna ma wane ma haka yi wane, in ba haka ba a tsiyace za ka kare. In ka kare a tsiyace ba tausayin ka za a ji ba, ba wanda zai tausaya maka, za ka je ka ringa yawo ka zama baraci, wanda ka rufa kanka asiri da danginka da iyalanka. Dan adam haɗamamme ne, buri mai yawa. Da zarar ka fara shiga wannan harkar ta sata, to kullum ji za ka kana da buƙatar da baka warware ta ba, sai ka daɗa satowa.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.